بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يضره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komi, wadda ya nuna mana yau 14 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1441, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 3, 2020, kalanda na Grigori, don ci gaba da karatunmu a cikin wannan sharha na Nurul Albab. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana albarka a cikin karatun. Muna roƙonsa ya gafarta mana kurakuranmu. Yau darasi na 36, shafi na 52 ko za mu maimaita kaɗan daga wa minhu kazalika ibadatul mauta fi zamanina haza. Sai mu zo mu ci gaba inda muka tsaya, don bai wuce layi biyu ko zuwa uku muka tsaya a nan ba. Malam ya ce wa minhu kazalika ibadatul mauta, haka wato bauta ma almauta, matattu, fi zamanina haza, a wannan zamaninmu, ka akhzi turabi min qabril mayyiti, kaman wato mu ɗiba abin nan ƙasa na kabarin mamaci wanda aka binne. Mun yi bayanai akan wannan. Wa zafi, da kuma yanka, alaihi, akai. Wa hukmu, da hukunci, ma zubiha alaihi, abunda aka yanka a kansa, hukmu ma uhilla bihi li ghairillahi, yana cikin hukuncin abunda aka yanka ba don Allah ba. Malam ya ce wa huwa haramun akluhu, cinsa haram ne. Yace wa ka ibadatil ahya'i, kaman bauta maraye wanda suke raye. Malam ya ce wa zalika bittikhadihim wasidatan, da kuma riko da suke yi na wasita ilallahi, zuwa ga Allah, ma'ana wanda zai kai su zuwa ga Allah. Fa inna Allaha sami'un basiru, Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. La yahtaju li wasitatin liyastajiba li abdihi, Allah baya bukatan wasita wanda zai tsaya a tsakani bawa da shi Allah kamun ya amsa wato mabawa addu'ansa. To daidai inda za mu tashi, qala Ibnu Jurayjin, ya ce wala yuti'u ba'duna ba'dan fi ma'siyatillah, shashin mu ba za su ya shashi biyayya ba cikin sabawa Allah. Ba za ka yi wa mutum biyayya ba ka saba wa Allah. Wannan malamanmu sun karantar da mutum a cikin Akhdari, ba a wa halitta biyayya don a saba ma mahalicci. Don haka shi yasa aka ce a nan ko da iyayenka suka umurce ka da saba wa Allah, ba za ka musu biyayya ba. Inda za ka bijire musu kenan. In suka umurce ka da yin shirka, suka umurce ka da saba wa Allah, to wannan ba za ka musu biyayya ba. Malam Ikrimata yake cewa la yasjudu ba'duna li ba'din, kada shashin mu yayi wa shashi sujada, wannan duka wato haramun ne. Fa in tawallau, in suka juya baya, a'radu anit tauhidi, suka kauda kai daga tauhidi, kadaita Allah. Idan suka kauda kai, to faqulu, ku ce musu, ai anta ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda har yanzu mu haka din ne. In suka juya baya, to mu muna ce musu mu musulmai ne, kuma mun imani da Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ne. Ai anta ya Muhammad wal mu'minuna, da mu'minai, lahum, a gare su, ashhadu bi anna, haka ne ko, muslimuna, bi anna muslimuna, wato mu musulmai ne. Na ga babu ha'un ɗin nan. Bi anna muslimuna, ku shaida wato mu musulmai ne. Ai muwahhiduna, wato mu masu kadaita Allah ne.
Lama lazimatkum alhujjatu, wato wanda hujja ta lizimce ku, wato fa'tarifu, ku sani, ku san cewa bi anna muslimuna, inda yake cewa ashhadu bi annaha muslimuna, muslimuna dinna, bi annaha dinna nan ne yake cewa bi anna muslimuna, sai da mu musulmai ne. Fatarifu, ku sani, bi anna muslimuna, mu musulmai ne, duna kun ba ku ba. Wa dalilu shahadati anna Muhammadar rasulullah, dalilin shaidawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato annabi Muhammad manzon Allah ne, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Yace haƙiƙa manzo ya zo muku daga jinsinku. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, annabi ya zo mana daga jinsinmu, ma'ana jinsin yan adam, ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, ba abin nan, mutum ne daga jinsin wato yan adam. Sannan shi annabi sallallahu alaihi wasallama baya son, azizun alaihi ma anittum, baya so ya ga abun da zai tsananta mana, duk wani abun da zai tsananta mana ya wahal da mu, to manzon Allah baya son wannan saboda mai tausayinsa. Shi yasa Allah ya ciki ta ayan bil mu'minina raufur rahim. Shi annabi wato mai tausayi ne ga mu'minai, kuma wato wanda yake da abin nan ne, jin kai ne gare su. To a nan sai malam ya ɗauki ayoyin ɗaya bayan ɗaya ya ƙara mana bayani a kai. Ya ce wal khitabu lil arabi inda jumhurin mufassirina min anfusikum, magana ne ga larabawa wajen jumhurin malamai masu tafsiri, min anfusikum ay min jinsikum, daga jinsinku ne, fi kaunihi, kasancewansa arabiyan, balarabe, to kuma larabawa ne, quraishiyan, kasancewansa ba quraishi, to kuma quraishawa ne, mislakum, irinku, tarifuna nasabahu, kun san dangantakansa, kun san asalinsa, kun san tsotsonsa ina ya fito, kun sani. Sannan kuma kun san abin nan nasa, hasabahu, za ku iya lissafta wato dangantakansa, shi dan wane, wannan dan wane, daga wane, duk wannan kun sani. Don haka abinda mana yake ƙara bayani akai, ya ce wa ƙuriya anfasu, an karanta anfus, wato abin nan min anfusikum ɗin nan da anfasu. Mana ya ce af'alu tabdilin, wato ya nuna wanda ya fi abin nan ɗaukaka, wanda Allah ya zaɓa ya fifita shi a kanku. Minat tafasati wal muradu, wato daga zaɓe wanda aka tace aka fitar. Wal muradu asharafu ai ashrafakum, wanda ya fi ku daraja, wanda ya fi ku daraja, wa afdalakum, wanda Allah ya fifita shi a kanku. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama abin nan zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu ne, zaɓaɓɓe ne cikin zaɓaɓɓu shi annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda aka zaɓe su, ma'ana zaɓaɓɓu, sai Allah ya sake tacewa ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikinsu. Azizun alaihi ma anittum ai masdariyatun wa la'anatu at-ta'abu, ma'ana duk abun da zai tsananta muku da abun da zai abin nan saka ku wahala, lahum a gare ku, wal mashaqqatu da wahala, alaihim akansu, wa liqa'u da haduwanku, al makruhi abun da ba kwa so, bi azabi duniya, azaban duniya shine bisaifi da takobi, wa nahwihi ko makamancinsa, au bi azabil akhirati ko azaban lahira, bin nari da wuta, au bi majmu'ihima ko kuma dukkansu. Wato gaba ɗaya waɗannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baya son waɗannan abubuwa su faru da mu, baya son waɗannan abubuwa su faru da mu saboda tausayinsa. Baya so ya ga mun wahala a duniya, baya son ya ga an wahala a duniya, baya son ya ga kuma mutum ya shiga wuta a lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ta son shi ne kowa ma ya shiga aljanna. To amma ba zai yi ba, akwai waɗanda Allah ya wajabta dole za su shiga wuta. Da haka duk wanda ya kai ga tausayi annabi ya fi shi sallallahu alaihi wasallam. Ake ba da misali da mahaifiya, yadda duk mahaifiya take tausayin ‘ya'yanta da duk yadda dabba ke tausayin wato abin nan ‘ya'yanta, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi wannan ɗin tausayi. Shi yasa aka ce mana dole ba za ka zama mumini ba har sai ka fifita annabi sallallahu alaihi wasallama sama da iyayenka, sama da kowa a duniya. Dole in ga annabi sallallahu alaihi wasallama to iyaye su koma gefe. In ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma'ana In abu ya shafi iyaye ne da kai, to wannan kuma dole zaka fifita iyayenka a gama garin mutane. To amma in an zo an haɗa shi da Annabi sallallahu haɗa su da Annabi kuma, to wannan kuma sai su koma gefe. Ma'ana in ga abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su kuma ba sa san haka, to nan kam sai su yi haƙuri su koma gefe, Annabi shine a gaba. Amma in dai abu ne tsakanin gama garin al'umma, to dole mutum ya fifita iyayensa wato sama da kowa. Haka ya ce wal ma'ana shaqqu alaihim, ma'ana abunda zai tsananta musu, ma'ana abunda zai tsananta musu. To Annabi baya son, yana tausayin mu, bai so haka kuma ya faru da mu ba. Ana takum li kaunihi min jinsikum, kasancewansa wato abin nan daga jinsinku. An gane? Anatkum li kaunihi min jinsikum wa mab'uthan li hidayatikum, sannan Allah ya turo shi dan ya shiryar da ku, ya shiryar da ku, ma'ana ya karantar da mu, ya nuna mana ga daidai ya ce mu aikata, ya nuna mana abin da ba daidai ba ya ce mu bari. Harisan shahihun alaikum bi an tadkhulun nara, Annabi baya so ya ga mun shiga wuta, baya so. Shi yasa ya ce yana nan kaman wato mutumin da zai kunna wuta, fitila, sannan ƙwari ko fari su zo suna fadawa a cikin wannan wutan, sai ka tsaya a gefe kana koransu, kana hana su fadawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da misali, kace me yasa kuke zama kaman haka? Ni ina tsaye ne tamkar kusa a nan, ina ba ku kariya daga wuta, ina ce muku kar ku shiga wuta, ma'ana kar ku aikata abin da zai shigar da ku wuta, ko kuma kuna nacewa sai kun aikata ko sai kun abin nan saba wa Allah, kun aikata abin da zai iya kai ku wato ga wuta. Kaga Annabi mai tausayi ne, dan haka yasa yake son kowa ya ga dukkan mu ya ga mun shiga aljanna. Shi yasa hankalinsa zai tashi ranar tashin alkiyama, ya nema Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saurare mu, haka zai nema ya cece mu, haka Allah zai bashi tabaraka wa ta'ala har mutum na ƙarshe wanda za a fitar da shi a wuta, sannan ya koma ya shiga aljanna. Allah Maɗaukaki ya ba mu ikon koyi da shi. Da haka Annabi abun girmamawa ne, abun darajawa ne, dole kuma ka kare mutuncinsa a ko'ina. Inda duk aka taɓa mutuncinsa to babu sauƙi a nan. Ba a ɗaga ma mutum ƙafa in an ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a ɗaga ma mutum ƙafa. Don haka idan aka ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole hukuma ta ɗauki mataki, dole kawai ta ɗauki wato mataki akan mutum. Sannan ya ce yana kiyaye mana imaninmu da shiryanmu. Abinda duk zai taɓa imaninka, Annabi ya karantar da kai, kai kar kai wannan. In kai wannan imaninka za ka samu matsala, in kai wannan imaninka zai karu. To duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kiyaye mana wannan. Shine mala ya ce au harisun ala imanikum wa hidayatikum bil mu'minina raufur rahim. Yace fasammahu Allahu raufan rahiman. Allah maɗaukaki ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama raufan rahiman, kuma wannan yana daga cikin sunayen Allah. An gane? Da haka babu wani annabin da ya samu irin wannan. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya bashi aron sunayensa, ya sifanta shi da abin nan nashi, abin nan sifarsa na kasancewansa shi Allah ar-ra'uf ne kuma ar-rahim ne. Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ufan rahiman, ay bil mu'minina ra'ufur rahim. Anan ɗin nan Annabi yake nufi, ra'uf a nan Annabi yake nufi, ar-rahim Annabi yake nufi. Mala ya ce walam yajma' li ahadin min al-anbiya'i, ba a hada ma ɗaya daga cikin annabawa baina ismaini daga cikin wayannan sunaye min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah maɗaukaki, babu wani annabi da ya samu wannan sunaye sai wa illa lin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi Muhammad wato tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi ya samu wannan. Yace wa iza kanat sifatun nabi sallallahu alaihi wasallama hakaza, in ya kasance sifan Annabi kaman wannan, mana ar-ra'ufu da ar-rahim, sai ya ce alam yakun indana rahmatun wa shafaqatun, shin bai kasance a wurinmu mai rahama da kuma mai tausayi ba, fi din, wato fi dinihi, a cikin addininsa, min al'amali bihi, daga aiki da shi, sannan wa hassin nasi, ya kwadaitar da mutane alattiba'ihi, wato daga binsa. Kaga ya kwadaitar da mu, ya kwadaitar da mu mu bi shi. Sannan wa zabbi wa zaudi an shari'atihi, wato a kiyaye, a jajirce a ga abin nan na shari'arsa, an kiyaye shari'arsa.
Sannan kuma a kiyaye umurninsa da kuma haninsa. Duk ya karantar da mu wannan. Shine ke cewa wal muhafazati ala awamirihi wa nawahihi. Ma'ana haka ne, tunda ya kawo alaman tambaya ne. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai tausayi tsakaninmu ba? Eh, lallai mai tausayi ne. Sannan kuma bai kasance wanda yake kwadaitar da mutane bin addini bin shi ba? Eh, lallai haka din ne. Sannan bai kwadaitar da mu mu jajirce, mu tsaya tsayin daka akan kiyaye shari'o'in Allah ba? Eh, haka ne. Sannan kuma ya ce mu tsaya har yanzu mu kiyaye umurninsa da kuma haninsa. Eh, haka ne. Da haka sai malam ya ce Allahumma ya Allahumma hdi ummatal islamiyyata wa wafiqha fi hadha zamani lidinika almustaqim. Ya Allah, ka daidaita, ka datar da wato al'umman musulmai wato na wannan zamani daga wannan addini naka miƙaƙƙe. Allah ka karɓa mana wannan. Malam sai ce wa ma'ana shahadati anna Muhammadar Rasulullah, ma'ana shahada shaidawa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, shine mai da'atuhu fi ma amara. Wannan shine ka shaida din fa, ba wai ka ambata a baki kawai ba, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, a'a, ba shi kawai ba. In ka faɗa a baka, da'atuhu fi ma amara, ka masa biyayya cikin abunda ya ba da umurni. Abunda duk annabi ya ba da umurni sai ka yi biyayya. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, ka gaskata shi cikin abunda ya ba da labari. Wannan shine ka shaida da Annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma in baka masa biyayya cikin umurninsa ba, sannan kuma baka gaskata shi cikin labarinsa ba, ko da ka yi ta maimaitawa ka shaida shi manzo ne na Allah, to wannan baka shaida ba. Shine abin da malam yake gaya mana nan. Sannan wajtinabu ma naha anhu wa zajara. Ku duba wannan wurin ko wajtinabu, za ku ga ya ce ma anhu naha wa zajara. Da ka cire anhu nan, wajtinabu ma naha anhu, ku nisanci abunda wato ya hane ku daga gare shi, wa zajara, da abunda ya tsoratar. Abunda annabi ya tsoratar da mu, ya gargade mu, to kowa ya ɗauki wannan gargaɗin. Abunda ya ce mu nisance shi, to mu nisanci wannan abu. Sannan wa Allah yu'badallaha, kada a bauta ma Allah, kada kowa ya bauta ma Allah illa bima shara'a, sai da abunda Allah ya shar'anta. Haka idan wani ya je maka tsarin wani bauta daban, kana yin sa babu lada. Kome kyawun zahirin abun, in dai ba shi ya ba da umurni ba, to wannan babu lada, saboda ba umurninsa ba ne, bai shar'anta ba. Da haka shi yasa ya ce wa Allah yu'badallaha, kada a bauta ma Allah illa bima shara'a, sai abunda Allah ya shar'anta. Duk abunda za ka yi na ibada, ka nema tukunna daga malamai, shin Allah ya shar'anta wannan abun? In ya shar'anta, ya yake so a yi? Sannan sai mutum ya je ɗabba. Malam ya ce wa dalilu salati, dalilin sallah, wa zakati, da zakka, wa tafsiru tauhidi, da tafsiri na tauhidi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa zalika dinul Qayyim. Allah Tabaraka wa ta'ala bai umurce mu da kome ba illa me? Illa liya'budullah, sai dai don mu kadaita shi. Shi kadai shine abun da ya umurce mu da shi. Mu kadaita shi Allah, mu saka ikhlasi cikin ayyukanmu, mu bi addininsa. Wannan shine abun da ya umurce mu, addinin musulunci wanda ya bar dukkan karkata. Duk wani abun da ya karkata, to addinin musulunci baya tafiya da shi. An gane, addinin musulunci addini ne wanda baya yarda wato da abun da ya karkata. Sannan wa yuqimu salata, tsai da sallah, wa yutu zakata, da ba da zakka, wa zalika dinul qayyima. Wannan shine miƙaƙƙen addini. Wannan shine addinin musulunci wanda babu karkata a kai. Malam ya ce mana ai mutanahhina ani shirki, ma'ana ana hana ku daga mai shirka, ana hana mu daga shirka, hada Allah da wani abu. Ma'ana ana nesantar da mu daga shirka, ana kiran mu kuma ila tauhidi, zuwa ga kadaita Allah. Duk wani abu na shirka, kamar yadda ake karantar da mu, mu bar shi komai kankantansa. Kar ka buɗe ma shirka ƙofa. Idan ka buɗe ma shirka ƙofa, ko da abin nan ƙaramar shirka ce, to zai kawo matsala. Dan in kai wasa zai kai ka zuwa ga shirkul akbar. Dan haka shirkul jali da shirkul khafi duk a nisanci wannan. Shirka da ya bayyana kake ganin sa da kuma ɓoyayyar shirka, to wannan duka yi ƙoƙari a abun nan nashi.
An gane, shirkan da ba zai fitar da mutum abin nan musulunci ba, sai dai zai raunana imaninsa, to shi ma a bari. Irin yadda ake karantar da mu shine mutum ya yi tunanin cewa wato kamun ka samu kaza, ka san cewa Allah ne, amma sai mutum yana furta cewa in ba ta hannun wane ba, in ba ka tafi da su wane ba, ba za ka samu kaza ba. Wannan ba daidai ba ne. In ba don kaza ba da ba, to wannan ba a so. Ko da ta hannunsu za ka samu, to su sun zama sababi ne, amma dai ba su ba ne. To ana so gaba ɗaya mutum ya yi tawakkali ne zuwa ga Allah, ka yarda kawai Allah shine yake bayarwa kuma shine yake hanawa. Ko da babu wanda ka sani a wurin, ko da babu wanda wato naka a wurin, in Allah ya ce za ka yi in za ka yi, to haka ake so mu zama. Kun ga wannan yana da wahala ai. Yana da wahala sosai. Mutum ya sa a ransa, eh, ko ban da wane a wuri kaza, ko ban san wane a wuri kaza ba, zan samu kaza in Allah ya sa. Yanzu kun ga kamar ma abin nan masu in kana neman aiki, za ka sa CV naka, za ka tura, za ka yi applying ko? To amma kuma yana bin kafa ko? A'a, to in ka koma gefe Allah ba zai baka ba ne ba? Zai baka ai. To kaga bin kafan da kake yi ba zai zama shirka wanda zai fitar da kai musulunci ba, sai dai zai raunana imaninka. Ana so ka tabbatar, eh, ko da ka bi din fa shi ba zai iya baka ba. Al'akzu bil asbab ne kawai kake yi. An gane? To amma sai mutum wani ma in zai yi applying na abu sai ce to shi bai da kowa ma a wuri, da haka babu amfanin application nashi. Babu dan uwa, kai in Allah ya sa zaka samu, zaka samu, zaka samu. Wata rana a Kaduna akwai wasu abokanai su uku, su sun yi application nasu sun tura ma NNPC ne ko ina ne haka. To ranar da aka kira su interview, shi ɗayan bai yi ba, kuma sai suka zo suka same shi da ya raka su. Cikin bacci ma ya tashi, ya yi shirinsa haka, aka kama hanyar shi ya tafi. To ka san shi ɗan boko wanda ya daku sosai bai samu aiki ba, ko kullum a aljihunsa za ka samu CV-nsa. Kullum za ka samu takardar neman aiki a aljihunsa. To yana tashi shi bai nema ba, bai kaza ba, bai ma sani ba, su ce an kira mu ne. Shi kenan ya ɗauki ta, shi ma ɗauki takardunsa kawai, ba su ma sani ba, ya sa a mota ya ja su suka je. So da suka je gun wanda yake taimaka masu wa'annan ɗin, suka miƙa abin da suka miƙa nasu na takardu da sauransu, sai ce, "To wannan abokin ku fa?" Sai ce, "A'a, shi kan bai yi applying ba, bai nema ba." "Me ka karanta?" Ya gaya masa. "Me yasa baka nema?" Ce shi bai sani ba ne ba kawai. Sai ya ce masa, "To ba damuwa." Aka ba shi form kawai, cika ka yi applying, ya yi. Aka zauna interview. Cikinsu su ukun nan shi ya ci.
Allahu Akbar.
Daga ƙarshe shi ya samu aikin, biyun ba su samu ba. Yana bacci aka tashe shi. Eh, yawwa. Yana bacci aka tashe shi. So don haka, wato babu laifi in kana gani akwai wanda zai iya taimaka maka, babu laifi ka same shi, "Wani, don Allah na ina neman aiki a kaza, ko ina neman jari zan yi kasuwanci, ko ina kaza," babu laifi, dan sababi ne. Wannan ba zai zama shirka a ce ka haɗa Allah da wani ba. Me yasa zaka je ka nema ka tsaya, ba zai iya baka ba ne? A'a, wannan ba a hana ba ne, domin wanda ka je wurinsa din zai iya. Eh, me yasa baka zo gun limamin masallacin ku ba? Eh, to ba hurumin shi ba ne ba liman. Eh, ba hurumin shi ba ne. Ko in kana son ka zama ladani a masallaci, to sai ka zo gujen liman. Kai kana son ka zama ladan, sai a bincika an yi approving, to shikenan an gama. So don haka abun da ake so cikin zukatanmu kawai ka tabbatar fa ko da ba ka da kowa a wurin, in Allah ya ce za ka yi nan, za ka yi. So kada ka karaya ka ce ai ni ban da wane, mu ba ma cikin system, gwamnati ta juya da mu. Allah bai juya da kai ba. An gane, gwamnatin wa ke jujjuyawa da ita? Ba Allah ba ne ba. Kai ka yi abun da ya kamata kawai. In kai abun da ya kamata, rabonka in ya zo har gida za a nemo ka. Ko ba haka ba? Yawwa, musamman in kana kwatanta gaskiya. Musamman in kana kwatanta gaskiya, wani abu zai taso a ce ai sai wane, wa zai riƙe mini ofis ɗin nan, wa zai yi mana wannan aikin? A cikin waɗanda ake zaman A majalisin wani zai kawo sunanka, ai wannan wani sai wannan aikin sai wani, sai a nemo ka. So da haka in gwamnati ta juya da ku, Allah bai juya da ku ba. Ku dai ku yi abin da ya kamata kawai. In dai da rabonka zaka samu. Baka Malam Bahaushe ya ce ko ana ruwan kibau, mai rabon ganin baɗi, ko ana ruwan kibau sai ya gani. Mai rabon shan duka kuma ko cikin kwalaba aka kulle shi zai leko a runkoshe shi. Kaga bakin kwalaba, amma in dai da rabon zai da kuɗin nan, to sai ya yi yadda zai yi duka kanshi ya fito ya sha runkwashi sai ya koma. To haka abun yake. An gane wannan? So kuma ku ajiye, ba wanda zai je ya abin nan ya kawo ya sare ka, ai bi ma'ana ya kaskantar da kai ko ya sa ya bata darajanka da kaza, yayi sanadin hana ka aiki. Ko ba haka ba ne ba? Akwai wasu aikin su ba kenan? Eh, su je wajen shugaba sai su yi ta zagin wane, su yi ta zagin wane, wane ai ba ka zagin ka yake ta yi, baya son ka, baya kaunan ka, ya kaza har yana ka, yayi kaza, yayi kaza, yana suka saboda kada ka yi mai ka samu. Akwai waɗanda wannan shine aikin su kuma shine hanyar da suke cin abinci. Baka ji ba, baka gani ba, haka kawai, haka kawai sai ya ƙirƙiri ƙarya na ɓatanci, wai shi fada yake yi, wai shi yana tsammani haka ɗin zai sa ya samu abin da yake buƙata, kuma bai sani ba. Ba haka ba ne? Bahaushe me ya ce? Sara da sassaka fa baya hana ganji tofo. Ku yi ta yi, kai ta saran, kai ta sukan, kai ɗin za a yar kuma gobe a tafi da shi. Duk da cewa manyan su suke buɗe musu ƙofa, yana da wuya ka yi samu ka zama mai kuɗi, yana da wuya ka zama shugaba baka so munafunci da ƙananan maganganu ba. Sai wanda Allah ya tsare. Wanda Allah ya tsare ba zai marabci irin waɗannan abubuwa ba. Da ka kawo sukan wani ba zai saurare ka ba. Saboda in ka biye ma abin nan yan shamiya ɗin nan, to za su haɗa ka faɗa ne kawai da mutane. Da haka ‘yan uwa ku sani, idan Allah ya ce za ka yi, za ka yi. In Allah ya ce za ka samu, za ka samu. Wannan shine abun da wato yake karantar da mu wa musan wannan. To wancan ba zai zama shirka babba kamar yadda muke faɗi ba. Amma mutum ya ɗauki gunki ya ajiye a gaba yana bauta masa, ko ya je shiga wasu tsafe-tsafe da sauransu, to irin waɗannan babban shirka ne, kuma zai iya tabbatar da mutum abin nan cikin wuta. Allah Maɗaukaki ya tsare mu. Sannan ya ce mana ila tauhidi wa dalilu siyami, an gama wannan. Dalilin azumi fa, ya ce mana qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ga azumin kuma ko saura bai wuce wata ɗaya da wani abu ba. Allah Maɗaukaki ya nuna mana. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an farlanta muku azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kaman yadda aka farlanta ma al'umma kamun ku, la'allakum tattaquna, don ku ji tsoron Allah. Saboda azumin nan ya sa mu kiyaye dokokin Allah. Malam ya ce ai abunda ake nufi farada alaikum, an farlanta muku asiyama azumi. Sannan ya ce wa dalilul hajji qauluhu ta'ala, dalilin wajibcin aikin haji kuma, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Wato walillahi yana ga Allah, ala nasi akan mutane, hajjul baiti, zuwa haji, zuwa ɗakin Allah, amma ga wanda yake da iko, man istata'a ilaihi sabila, wanda yake da ikon wato zuwa. An gane, in kana da ikon zuwa sai ka je, in baka da iko ba wanda ya ce ka hau keke ka ce za ka je umra, ba wanda ya gaya maka wannan. Wannan ba shi ne ba, ba daidai ba ne, wannan kuskure ne, kana wahal da kanka ne kawai. Akwai abun da za ka yi a kana zaune a cikin garinka ka samu lada sosai. Wannan kuma wasa da lafiyanka da kuma rayuwarka. Allah Maɗaukaki ya tsare mu. To kaga watakila ma yan abin nan corona za su mai da shi. Allah ya shiryar da mu. Ga mu kullum cikin bala'i. Kowane shekara a fito da wani cuta, kowane shekara a kirkiro wani cuta. Dan wannan din ma hasashe ake kirkiro shi aka yi. Wannan din ma yanzu ana bincike akan akwai malaman da suke gani wannan kirkiro shi aka yi.
Kuma wannan dukkan musiba saba wa Allah da barna da ake yi ne a bayan ƙasa. Kowace shekara ko shekara an ai shekara ɗaya ko biyu Allah ya fito da wani abu daban. An gane wannan? Ba haka Allah maɗaukaki ya gaya mana ba, wa iza ma unzilat suratun fa minhum man afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratin aw marrataini. Ga maganin corona, summa la yatubuna wala hum yazakkarun. Ba su tuba, to sai a tuba. Ba abunda annabi bai ba mu maganin sa ba. Mu kiyaye Allah, ga addu'o'i duk ya karantar da mu. Wannan shine kawai abun da ake buƙata. Allah maɗaukaki ya shiryar da mu. Da haka ya ce wa man kafara, duk wanda ya kafirce wa Allah, ashe mutum yana da dukiya ya ƙi zuwa haji da gangan. To annabi, akwai wani hadisi da annabi ya ce to wannan zai mutu ba Yahude ko ba Nasare, ya ƙi zuwa aikin haji yana da dukiyan, to akwai matsala. Musamman kuma a ce ya yi inkarin wajabcin aikin haji, to a nan kam zai kafirta kai tsaye. Amma wancan bai yi inkari ba, ya yarda Allah ya farlanta, amma da ya ƙi ya je ne. To sai a tambaye shi, don me muka baka dukiya baka je aikin haji ba? Shi ne wa wanda duk yayi, wa man kafara, wanda ya kafirce wa Allah, fa inna Allaha ghaniyun anil alamina. Allah mawadaci ne wato ga abin nan halittu mu kenan. Allah baya bukatan komai akan mu. Ai kama furida alal umami as-sabiqati, kamar yadda aka farlanta ma al'ummomi da suka shuɗe, fa huwa mashru'un qadiman, an shar'anta wannan tun kamun wannan zamani. An shar'anta musu tun kamun wannan zamani. Ana zuwa aikin haji, ko a cikin Bible akwai aikin haji, amma ba zuwa Jerusalem ba, babu zuwa Jerusalem. Kirkirarren aikin haji ne 1975 ko wani abu makamancin haka. To amma aikin a Bible akwai ayoyi da suka yi isharan aikin haji, suka yi isharan ɗakin Ka'aba, hatta Hajarul Aswad, hatta ɗawafi, duk wannan akwai ayoyi da cikin Bible suka yi ishara dangane da wannan. So don haka ashe kaga malam ya ce ai kama furida alal umami as-sabiqa, da azumin da aikin hajin yadda aka farlanta ma al'ummomi da suka gabata, to haka aka farlanta, yadda aka farlanta mana haka aka farlanta ma al'ummomi da suka gabata, ko kuma al'ummomi da suka gabata yadda aka farlanta musu haka mu ma aka farlanta mana. Akwai aikin haji, akwai wato azumi, dukka wato li abin nan ya karantar da wannan. Sai malam ya ce amma martabatu thaniyatu, martaba ta biyu, fahiyal imanu, wannan shine imani. Yana magana akan imani. Wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba, yana da reshe 70 da wani abu minal imani, daga imani yana da reshe 70 da wani abu. Wa hazihi riwayatu Muslim, wannan riwayan Imamu Muslim, wa riwayatul Bukhari, da riwaya na Bukhari fi sahihihi, a cikin wato littafinsa, wato abin nan Sahih Bukhari, bi lafzin, da wannan lafazi, al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, imani wato yana da mai reshe 70 da wani abu. Sai ce wal haya'u shu'batun minal imani, kunya reshe ne daga cikin imani. Haka duk wanda bai da kunya akwai alaman bai da imani. An gane? Duk wanda bai da kunya, ce min wala baaba mum mi semtata, ba wanda zan ji kunyansa ba. Akwai mutanen ba ce laaru gite am ɗo boɗɗum, wala kettugol, ko kettugol semtende wala haa totton. Kaga Allah ya tsare mu da wannan. Ce kaga idon shi da kyau, babu kunya, bana rage ma kowa, bana kunyan uban kowa, bana kaza. A'a, wannan akwai alamar rashin imani tattare da mutum. Wanda baya kunya a gan shi da 'yan mata yana riƙe da su a hanya yana yawo, baya kunya a gan shi yana tsiya iskanci, ba damuwansa ba ne ba a gan shi, wannan bayi da imani. Sai ya ce to ba ruwan shi, shi kam ai kabarin kowa daban ne. Ai abun da suke faɗi ko, a kabarin mu daban ne, da haka ba ruwana. Ko kuma ya ce ha, to su ɗin ko shi ɗin mun san abun da yake a ɓoye ne, to waye maganan ɓoye? Allah baya so ka bayyana saɓo, baya so. Da haka kuskure ne in ka ga mutum yana ɓoye saɓo, to akwai alaman imani tattare da shi, musamman a wannan zamani. Dan in ka saɓa wa Allah a wannan zamani, wai zai hukunta ka? A kai ne ma haɗaɗɗe dai, amma baka sani ba, a reality kai rababbe ne, dan baka haɗu ba. Ba suna cewa sai mutum ya goge a tsiya baya kunyan kowa ake ce masa ka ai wannan hard guy ne. To ai hard kan bala'i ne ai. Da haka ba daidai ba ne.
Wanda duk zaka ga baya kunya. To yanzu abun bai fita, kunya bai tafi ba. Kunya ya tafi yayi sai kaɗan. Sallama wata rana ya ga yana wucewa, sai ya ga wata tana gaya ma abin nan ɗanta cewa ya cika kunya, rage kunya, ba cika kunya, kaza da sauransu. Annabi ya ce a'a, babu, ai bar shi ya ci gaba da jin kunya, saboda kunya yana daga cikin imani. Hadisi ya ce in baka jin kunya ka aikata me? Abun da kake so. So don haka jin kunya yana da kyau. An gane? Bayyana sako ka nuna baka kunyan kowa akwai matsala, saboda ko ka tuba akwai dattin nan. To amma dama in kana ɓoyewa fa, ba wanda ya sani sai Allahnka. Lokacin da ka zo ka ce ya Allah ka gafarta mini, kai nadama, shikenan, dama tsakaninka da Allah ne. Amma an sani dama baka ɓoyewa, kai ɗan giya ne, kai ɗan shonishon ne, kai ɗan wane ne, kai ɗan kowa ya shaida ka a gari. Ko kuma kai mazinaci ne, kowane hanya ka bi, idan mutum yana da ɗiya a gida, in ya ganka kofan gida ko zai je masallaci sai ya fasa ya yi sallah kofan gida, tsabon fitinanka. E ai wasu gomma ka fasa ka yi sallah kofan gidanka ne. E don target ne, ito dilli julurde sai a futa. In ya tafi masallaci ki fito. Kamun a yi sallah isha dai ai tammal amal ko? Ato. So ba daidai ba ne, mu ji kunya. Shi ne ya ce mana shu'batun, ya ce wa bin wal haya'u shu'batun min al iman wa arkanuhu ya ce sittatun. Wato rukunan imani guda shida ne. An tu'mina billahi, mu yi imani da Allah, mu kaɗaita shi, wa mala'ikatihi, mu yi imani da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhiri, da rana ta ƙarshe, wa bil qadri khairihi wa sharrihi. Akwai matsala ana da mu yi imani da ƙaddara, alkhairinsa da sharrinsa. Ana so duk abun da ya same ka, ka maida wa Allah. In alkhairi ya same ka, daga Allah. In sharri ya same ka, Allah ya yarda ne ya same ka, amma hannunka ne ya jawo maka. Amma gaba ɗaya daga wurin shi ne, duk a hannunsa yake. To amma alkhairi wannan lallai rahamarsa ce. Akasin haka shi ma daga wurin shi ne, shi ya yarda, amma kuma hannunka ne ya jawo. So da haka duk abin da ya same mu mai da Allah. Muna furta wannan wato a baka kullum, amma sai in abu ya samu mutum ne. Duk abin da ya same ka ana so ka maida wa Allah. Kada ka ce a wane ne ya yi mini, a'a wane ne ya yi kaza, a'a, ba zai taba yi maka abu ya yi tasiri ba sai da yardan Allah. E lallai akwai sihiri zai iya yi, zai iya samun ka, amma abin da ake so ka yi imani shine Allah ya yarda ne ya yi tasiri. Sannan kuma ka ɗauka jarabawa ce, shikenan sai ka ci jarabawa. Amma ai ba zai, annabi Hudu ne ko wane ne ba ya gaya wa mutanen shi ba, da ya ta musu wa'azi, ya ta musu wa'azi, da ya gaji me ya ce musu? Ya ce musu ku je ku yi min kaidi gaba ɗaya, duk masharrantan ku, matsafan ku, fakiduni jami'an, kar ku saurara mini kuma. Haka ya gaya musu. Ku je duk sharrin ku, ku je ku yi. Ya ce ba za ku abin nan nawa ba, kan ma ku saurara mini. Da haka duk sharrin mai sharri ba zai taɓa tasiri a kanka ba sai in Allah ya yarda don ya jarrabe ka. Da haka shi yasa wanda yake da imani duk abin da ya same shi baya asara. Wanda yake da imani duk abin da ya same shi baya asara. So da haka duk wanda zai zo ya maka abu ko ka ji wani abu ka rasa wani abu, to maza maza ka maida wa Allah. Ana so a take ka maida wa Allah. Sannan ka san Allah ya yarda ne haka wato ya faru da kai. Da haka yana da kyau mu imani da kaddara mai kyawunsa da kuma wato akasinsa. Dole mu yarda dukka daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Mala ya ce wa dalilu ala hazihi arkani, dalili akan wannan rukunai guda shida, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Sai ya hada wayannan kamar a cikin wannan aya. An gane? Ba wai kawai aiki mai kyau ba ne ka fuskanci wato al-mashriq, mafitar rana da mafaɗar rana. Ba wai kawai shine abin nan alkhairi ba, ba shine kawai aiki mai kyau ba.
An gane, ba fiskantan wannan ɓangarori kawai shine yake nuna aiki mai kyau ba. Abinda zai tabbatar da aiki mai kyau shine wato na farko man amana billahi, wanda ya imani da Allah, sannan kuma wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe, wal mala'ikati, da mala'iku, wal kitabi, da kuma littattafan Allah, sannan wan nabiyina, da annabawa. Wannan shine dalilin wato rukunan nan da ya ambata mana. A wannan aya bai kawo ɗaya cikon na shidan ba. A wannan aya in za mu irga guda nawa ne? Ya ce mana walakinnal birra man amana billahi ɗaya, wal yawmil akhir biyu, wal mala'ikati uku, wal kitabi huɗu, wan nabiyina biyar. Ba saura ɗaya ba? To ɗayan sai aka same shi a wannan aya. Wa dalilul qadri, dalilin kaddara kuma qauluhu ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadari. Duk wani abu Allah ya ce ya halicce shi ne da kaddara, da gurgudan yadda abun da zai samu abu. Allah ya halicci komai gurgudan yadda zaka samu abun da zaka samu, gurgudun abun da zai same ka, duka Allah ya san wa'annan. An gane? Sannan ya ce ammal martabatu salisatu, martaba ta uku, fahiyal ihsan, shine kyautatawa. Idan aka ce al ihsan, wa huwa ruknun wahidun, wato rukuni ne guda ɗaya. Menene ihsani? Wa huwa an ta'budallaha, ka bauta wa Allah, ka annaka tarahu, kaman kana ganin sa. Ana son kana bauta wa Allah tamkar ka ji Allah maɗaukaki yana ganin ka. Ka ji yana ganin ka duk inda kake, duk abin da zaka aikata, to ka ji Allah yana ganin ka. Saboda fa in lam takun tarahu, kai in baka kasance kana ganin sa ba, fa innahu yaraka. Tunda kai a duniya baka isa ka ga Allah ba. Aqida na Ahlus sunna wal jamaa, ba a ganin Allah a duniya. Sai da yan bidi'a su suna ganin Allah, ko ba haka ba ne ba? Kai Allah ma yana zuwa ya zauna da su, ba haka ba ne ba? Ba haka wani wali da ya je wani guri ba, ba akwai shi a wayoyinku ba, wanda yake faɗi da ko Hausan Sakwatanci ne ko na Nijar ne ko na ina ne, yake ce Shehu Ibrahim gashi nan zaune yana tsakaninku. Ya ce kai ba Shehu Ibrahim ɗin ba ma, annabin kai na yi gashi nan zaune. To da abun ya ishe shi ya ce kai Allahn gaba ɗai gashi nan zaune. Sannan sai aka tada wani sai rera diwani a wurin. Wancan yi magana abun da zai da Larabci, aka yi bayanai da ra'ayi, ya ɗan samu ‘yan kajinsa aka yanka ya ce gaba. Kamar wanda ya zo Najeriya yana raba aljanna, Sharifi ɗan Morocco, ba mu ci maganarsa ba, ko ba masallacin nan ba ne?
Ga ai mun yi.
Ehe, ɗauwa ɗan Morocco ko ya gama raba aljannan ya tafi ne? To kuson kam ya ne bai zo ya baku ba, bai zo Adamawa ba. Eh, wata rana ba ma ƙaunar shi, kar ma ya zo. To wannan menene ya raba shi da wannan ne? Me yake da suna Reverend Bonnke?
Wallahi babu.
Me ya raba shi da Bonnke? Bonnke ya zo ya raba aljanna shi ma a Najeriya, har ya je Hong. Ya zo Adamawa shi ne har Hong ai. Bai tsaya a Son ba kam. Ko lokacin ba a gama girbe kayan noma ba ne oho. Bonnke ya je Mubi, ya je Hong, ya sai da borgon rahama. Borgo ɗaya 250,000. Wa an kan lulluɓe borgon shi kenan, kai kam ka samu rahama. Ka shiga aljanna. Wawaye safihai suka yi ta sai da buhunan gyaɗansu da wake.
Amma lokacin, malam, lokacin zafi ajiye shi suke.
Hako, ai to an samu rahaman tun lokacin sanyi. Yanzu kai ne ka san akwai zafi, shi dai ba ya samu ba, dan kawai ba ne ba shi. Wai har haɗaka fa aka yi, ai ana haɗawa. Za a haɗa, mun kai baka da kuɗi kai ka kawo 100,000, wannan ya kawo 100,000. Sannan in ba wani ya kawo 50,000. Mai 50 za a baka kusan ko so ɗaya ne ko nawa ne ka ɗan lulluɓe burgu. Sannan yan ɗari ɗari. Eh, ka tashi ba, su tashi ba, ba haka suke ba, rufa ido ne ai, wai duk wani gurgu za ga kawai mutum ya tashi ya yarda karafunan shi, wai sai a yi ta jizo, ƙarya ne, duk rufa ido ne.
Ba sa zuwa asibiti.
Duk rufa ido, akwai rufa ido, akwai kuma haɗin baki. Eh, guda biyu ne duka. Sannan akwai agents. Eh, akwai wakilai ai. Kamar irin waɗanda suke zuwa kasuwanni masu wasa da maciji ko masu sai da abin nan, magani ne ai. Eh, ce wane ne ya yi imani da Allah?
Da manzo da Muhammadu da Rasulullahi, ka san maganan yadda yake fita. Ya ba mu abun sadaka naira 50 kawai muke buƙata. Ku nawa za ku iya bayarwa? To yan mutum bakwai da za su daga nan duk yan gidansa ne, duk yan gidansa ne. Sai a raba, sai ya karɓi ɗari ɗari ɗin, sai ya ba su magani. Daga baya sai zai ce ina suke, kakku zauna. Sai ya ce me da musu ɗari ɗari. Ya ce wannan an yi muku don Muhammadin Rasulullahi, so ku je ku yi. To an buɗe wa safihai hanya. Wani ya je kusa da gidana wani lokaci da motan tallan shi, wai yana tallan wani zobe. Zoben nan na arziki ne, zoben nan na haihuwa ne, zoben nan na farin jini ne, zoben nan na ilimi ne. Ka gane? Sai sake cewa zoben nan duk wanda ga a kofan gidana haka ya tsaya a gaba, duk wanda yake da shari'a a gaban alkali, dan Muhammadu Rasulullahi sai zoben nan. Bai sani ba wallahi, bai sani ba. Wai ya sai zoben nan, ba alkali ba, ka sai zoben nan ka sa a yatsanka, ka je gaban shi ka tsaya, in zai fara magana ka yi bismillah ka murza zoben, ka ga wani irin magana zai bai isa yi magana ba, a lokacin zai sallame ka. Abokina ce jifa ana talla a kan. Na ce to wallahi ko shi ya zo ya murza zoben ya gani, da shi da zoben gaba ɗaya za su tafi. Eh, haka suke ai, da shi da zoben gaba ɗaya haka ake ba su a yaudare su. Wani ya zo wani lokaci gaba na yana tsaye yana ta abin nan, yayi wani karatu karatu sai ya tofa mini, yayi wani karatu karatu sai ya tofa mini. Ka je ka cuci jama'a wai a baka maganin kulle bakin alkali, wai maganin kashe shari'a. Ka je ka tara itatuwa ko ciyayi ko karmami ka kunna, sai a baka wani rubutu, wani ya tashi buɗi na sai ka je ka kashe. Yadda wutan nan ya mutu, to haka kuma kes ɗin zai mutu. Wallahi ba zai mutu ba, bata lokacin ka gani kawai baka da gaskiya daure ka za a yi.
Insha Allah.
Wai je na ta addu'o'insa, na ce kai Malam Umaru, kan kai addu'ar daddi ba na yi. Ya wuce kana faɗin Allahumma akhris lisanahu wa aljim fahu wala menene, nace ya wuce addu'an kake Allah ya kamo ya rufe harshe na ta ina ka cuci jama'a. So Allah maɗaukaki ya shiryar da mu. Dan haka mu kula da ire-iren irin wayannan. To ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa kun. Sannan sai ya ce mana ina an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yace wa hadha qit'atun min hadithin rawahu al-Bukhari wa Muslim. An gane wannan yana daga shashi ko yanki daga cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito fi sahihaihi ma a cikin littattafansu guda biyu. Hina ma ja'a Jibrilu ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallama, yas'aluhu, yana tambayan sa anil ihsani, anil islami, dangane da musulunci, wal ihsani, da kuma ihsani, wa ghairi zalika, da makamancin haka. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah yana tare da waɗanda suke kiyaye dokokinsa, kuma yana tare da waɗanda suke kyautatawa, ma'ana suke ihsani. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin sa, wa tawakkal 'alal azizir rahim, kai tawakkali ga Allah mabuwayi mai raham mai jinkai, allazi yaraka, wanda yake ganin ka, hina taqumu, lokacin da ka tashi, wa taqallubaka fis sajidina, yana jujjuya ka cikin masu sujada, innahu, shi Allah, huwa samiul alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah maɗaukaki, wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan istufiduna fi. Ba abunda za ku aikata cikin rayuwanku, a cikin yanayinku na yau da kullum, kuma ba abunda za ku karanta shi a cikin wannan littafi, ba abunda za ku aikata daga cikin aiki da kuke yi, face mu muna sane da wannan, inji Allah, lokacin da kuke yin sa. Allah ya ce yana sane da wannan abun. Na ga ya kamata mu dakata a nan. Abun da muka faɗa daidai, Allah maɗaukaki ya ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure bisa tuntuɓin harshe ko ƙarancin ilimi, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Sai a kira sallan, akwai tambayoyi sai mu ji. Na in akwai wata tambaya, bismillah. In babu, muna roƙon Allah maɗaukaki ya gafarta mana kurakuranmu. Muna roƙonsa ya sauke mana, ya tsare mu daga wannan musiba na wannan cutar. Allah tabaraka wa ta'ala ya yaye mana. Allah ya ƙara mana zama lafiya a ƙasarmu Najeriya da ma jihar mu Shiryar mana shugabanni, muna roƙonsa ya ba su ikon yin abin da yake daidai, ya tsare su daga abin da ba daidai ba. Mu mabiya muna roƙonsa mu kuma ya shiryar da mu, ya ba mu ikon aikata daidai. Da malumanmu da 'yan uwanmu musulmai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mu ma ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiyar mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara musu wato abin nan lafiya. Allah ka shiryar mana 'ya'yanmu da iyalanmu. Allah ka shiryar mana 'ya'yanmu da iyalanmu. Waɗanda ba su kan daidai, Allah ka dawo da su. Waɗanda suke kan daidai, Allah ka tabbatar da su. Ya Allah, ka sanya mana albarka a rayuwarmu. Ya Allah, abin da duk muke tsoronsa, Allah ka tsare mu. Allah, abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka kawo mana agajinka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala.